Shi yasa Ibn al-Mubarak, Allah ta'ala ya masa rahama, yake faɗar wata magana mai ban mamaki, yake faɗar wata magana mai razanarwa, yake faɗar wata magana a ban lura wadda ya kamata mutane su kula da ita kuma su kiyaye ta. Yake cewa: la'an arudda dirhaman min shubuhatin, in mayar da dirhami ɗaya wanda akwai shubuha a cikinsa, wanda bani da tabbacin halaccinsa, bana da tabbacin wato kasancewarsa mallaki na, bana da tabbacin zamansa halak malak a gare ni, to shi ya fi soyuwa a gare ni min an atasaddaqa bi 100,000 wa 100,000 wa 100,000 ila balagha 700. Yace shi ya fi soyuwa a gare ni sama da in yi sadaka ta dirhami 100,000, in ƙara yin wata sadaka da dirhami 100,000. Ya yi ta maimaita har sai da ya kai 700,000. Ya ce wallahi kwabo ɗaya, naira ɗaya wadda akwai shubuha a cikinta, ba wai completely haramun ba ce, amma akwai shubuha, ila 50% halal, 50% haram. Ya ce to in mayar da wannan kwandala ko wannan naira ko wannan sisi ko wannan dirhami, wallahi shi na fi so sama da in yi sadaka ta dirhami 700,000. La ilaha illallah. Ka kalla fa wanda ke wannan magana, Ibn Mubarak, ka kalli matsayinsa, ka kalli darajarsa, ka kalli irin ayyukan alkhairi da ya yi kafin ya bar duniya, amma yana jin tsoron ya ci kwandala, ya ci sisi na haƙƙin wani. To ya kai ɗan uwa, ya ke yar uwa, da ni da kai, kowa ya makansa interview, kowa ya tambayi kansa: yaya kwandala da taro da sisi da nake samu? Yaya wadda kake samu, ta wace hanya ka samu? Shin akwai shubuha a ciki ko babu? Shin halal ne 100% ko babu? Domin duka wannan yana da alaƙa da taƙawa, yana da alaƙa da tsoron Allah. Kuma wallahi za ka iya yin sadaka ta miliyan 100, amma kila ka ci 100,000 ɗin wani, a je lahira wannan 100,000n ta zaman maka katangar ƙarfe da za ta hana ka shiga wuta. Domin ina matsala take? Asalin miliyan 100 da kai sadaka da shi, in dai asalin source ɗin daga wannan 100,000 ne, ba ma tabbas bane Allah ya karɓa. Da yawa malamai suna ganin Allah ma bai karɓa ba, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Ashe ka'ida shine kar ka lura da yawan ayyukanka na alkhairi, yawan ƙiyamun lailinka, yawan sallarka, dawo ka sake duba alaƙarka da al'umma, hulɗatayyarka da mutane ya take tafiya. Domin ko da sallah ta cika, azumi ya tabbata, aikin hajji an aikata shi, ma damar akwai matsala dangane da haƙoƙan wasu, to mutum zai iya fuskantar ƙalubale.